Da wuri, babu ɓata lokaci, faka faka dan Allah kai min sharing. Ban buƙatar ka ɓata min lokaci, ka min sharing faka faka. Sallah ta matso, tun da wuri zan baku wani sirri wanda albarka Annabi Muhammadu, in Allah ya yarda, da izinin Allah, insha Allahu za ka riƙa ganin samu sosai yana zuwa a hannunka, albarkacin Annabi da Alƙur'ani. In Allah ya yarda, duk mutumin da ya jarraba wannan sirrin, insha Allahu zai riƙa ganin jalabi ne na hauka. Za ka riƙa ganin yadda Allah zai riƙa baka kuɗi dai in Allah ya su riƙa zuwa hannunka da sauri, albarkacin Annabi Muhammadu. Jalabi ne na hauka wanda yana ba mutum sosai tsakani da Allah, akan samu in aka yi shi sosai. Malam, abubuwan da za ka yi ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa. Wannan farcen na hannunka duka ga baki ɗayan shi za ka yanke shi, amma za ka fara yanke na dama ne, sai ka dawo ka yanke na hagu, sai ka yanke duka sauran. Idan ka yanke ba, sai ka samu ₦1,000 ka haɗa da su, sai ka ƙona. In ka ƙona tokan, sai ka nemi turare, sai ka zuba a ciki, amma turaren da ake sawa kanzin lahi ake sawa. In baka samu kanzin lahi ba, za ka iya neman turaren kumfe kunu. In baka same shi ba, za ka iya neman turaren ma'ul jaba ko kuma ruwan ma'ul jaban, shi ma yana yi. Wannan su ne ake zubawa a ciki. Duk idan zaka fita, sai ka ɗan dangwala kaɗan, sai ka shafa. Albarkacin Annabi Muhammadu, in Allah ya yarda, da izinin Allah sai ka dara, sai ka mu halifa addu'a in Allah ya yarda, albarkacin sayyidina Rasulullah. Sannan akwai sirri wanda nake baku duk shekara akan jelar ragon layya. Yana yi, yana yi, ya wuce yana yi. Wanda suka ɗauka wancan shekara da wancan shekara sun sani. Bana ma zan ƙara maimaita shi, albarka Annabi. Da jelar ragon layya ake yi, don haka in kayi layya, ka aje ka saurari bidiyo na faktu, albarka Annabi za ka ɗauki abu na ƙaruwa. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, a yi sharing dan al'umman manzon Allah ta ƙaru. Wallahi wannan sirrin yana yi. Idan a wata ƙasa kake, to kuɗin da ya fi kowanne, kamar a Nijar, za ka yi ɗaukar jikka 10 ka jaraba da ita, ko ka ɗauki jikka 1 ka jaraba da ita. Iya ƙarfinka ne, iya kuɗinka, iya shagalinka, barikinka aljihunka, barikin kure gera mai ruwa kulotin kwaɗo. A daɗe ana yi sai gaskiya. Ni ne jiya, ni ne yau, amma da izinin Allah kuma ni ne gobe, albarkacin Annabi Muhammadu. Dan Allah baya kyauta yayi zobe, in ji Maulana Shehu Rabi Usman Baba. Ina ma kowa fatan alkhairi. Ga wanda yake da buƙatar kuma abin da ya shafi jalabi ko dafa'i, abin da ya shafi ibdali sihir, abin da ke kare kowane irin sihiri, abin da ya shafi kuma a zobe, muna da shi shi ma. Akwai zobe akan abin da ya shafi jalabi, akwai na dafa'i, akwai wanda ya shafi na ruhani, kusan kala uku muke da shi. Akwai na Maimunatu, akwai na Salamatu. Wannan duk muna da su. Bayan haka muna da abin da ya shafi farin jini, kwarjini. Muna da sirrika akan ɓangaren kasuwa kaɗai na tara jama'a, wanda in an gwada, albarkacin Annabi za a mana addu'a. Na gani a comment mutanen da suka sayo a turaren da na ce muku a mai suna Sirrin Ɓoye, ku ƙara komawa ku siye shi, albarka Annabi yana yi. Duk wanda ya jaraba, ku shiga comment ɗin bidiyon da na yi ta shekaran jiya ce, ku je ku ga abin da ake cewa. Albarka Annabi, in Allah da za ku mun addu'a. Dama ni ban da bakin ciki, idan na ga na samu abu na jaraba na ga yayi, to albarkacin Annabi zai yi ƙoƙari in sanar da mutane, kowa ya jaraba. Allah ya bar mu da manzon Allah. Akwai ɓangaren sagau ko kibugu ko kuma abin da ya shafi ibdali sihir, wannan duk akwai. Akan abin da ya shafi tsarin gida ko kafi na gona ko na gida ko na kasuwa, wannan duk muna aikawa mutum da shi, amma fa siya ake. In ka san ba siya za ka yi ba, dan manzon Allah kar ka ɗauki namba na. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, masoya Annabi. In ba ni ka ji na faɗi namba ta da bakina ba, kada wani ya ce maka ga namba, ga namba ka ɗauka, ko ga namba akan profile ɗin wani ka ɗauka ka ce namba ta ce, babu ruwana. Namba na na WhatsApp kaɗai banda kira, 0 7 080 26 27 84 22. Wannan ita ce lamba ta. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi, masoya.